Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Captain Abbas, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ganin da ya yi still tana rufe da hancinta, ai sai ya yunƙura zai kamo ta. Tana ganin ya nufo ta kuwa ta juya baya da gudu ta bar ɗakin. Cikin sa'a ma a buɗe ta samu ƙofar, don mamakinta ne ya sa da ya shigo ko ƙofar bai mayar ya rufe ba. Shi ya sa ta samu sauƙin gudu fit ta fice abinta ba tare da ta tsaya jan ƙofar ba. Sai da ta tsaya wani lungu ta daidaita numfashinta kafin ta isa wurin Momin. "Momi, wai yana zuwa." "Mhm." Momin ta ce sannan ta ƙara da faɗin, "Ya kika daɗe?" "Ban same shi a ɗakin ba ne, Momi." Ta faɗa kamar wata mumina don ji take ranta wasai yanzu dalilin wannan abin da ta yi masa. Shi kuwa bayan fitarta a ɗakin sai ya je ya turo ƙofar tare da faɗin, "Useless kawai." Sanin da yawa kansa kanshi ko wari ko yaya suke kuwa sai ya jiyo su in dai waɗannan abubuwan ne. Bata isa ta nuna masa jinsu ba. Dawowa ya cikin ɗakin ya tsaya ya sake ƙarewa ilahirin ɗakin kallo sai kuma ya yi murmushi. "Zan haɗu da ke ne, yarinya." A fili ya faɗa hakan sannan ya ƙarasa bakin gado ya ajiye wayarsa. Shi ma ya zauna ya fara ɓalle botirar rigarsa. Har ya kusan ɓallewa sai ya kuma ya tuna ƙila aiko ta aka yi. Tunda yanzu lokacin cin abinci ne a gidan kamar yadda ya sani tun a da. Take sai ya miƙe ya fice daga ɗakin. A dining ya same su gaba ɗayansu har Daddy, amma ba su fara cin abincin ba har yanzu. Da alamu jiransa suka tsaya yi. Tima na ganinsa ta fara zare idanu, ta yi ƙasa da kanta sarai ta san ta yi masa laifi kuma bata kyauta ba. Dan babu wanda zai so a kushe masa muhallinsa, ballantana ma ita na raini ta yi. Ko kallon inda take ma bai yi ba ya ja kujera ya zauna tare da yi wa su Daddy barka da gida. Ko kallon inda take ma bai yi ba. Ya ja kujera ya zauna tare da yi wa su Daddy barka da gida. Amsawa suka yi, daga nan suka yi bismillah suka fara cin abincinsu. Tima yau kam har mamaki ta bawa iyayenta ganin yadda take cin abincin. Ita kuwa cin ƙarfin hali take yi don so take ta riga kowa barin kan tebul ɗin ta gudu ɗakinta. Ta ƙulle kafin ya Abbas ya cafko ta. Kusan duk kaiwa spoon ɗinta baki to sai ta kalle shi, amma ko sau ɗaya ba su taɓa haɗa idanu ba. Ta ci abincin ya kai rabin plate sannan ta tashi a wurin tsam, ko sallama ba ta musu ba. Babu ko yanda ya tanka ta. Dan mamakin da ta cika su da shi, Abbas kuwa ko a jikin shi. Cin abincinsa yake yi cikin kwanciyar hankali. Yi ya kamar bai san ma da ita a wurin ba. Ko da ta miƙe ɗin kuwa ƙin ɗaga kai ya kalle ta, amma ta ƙasan ido babu abin da ya wuce wa ganinsa. Ta ƙasan idanu yake ta kallon duk abin da take yi har ta gama ta tashi ɗin. Tashin bata wani daɗe ba shi ma ya ji ya ƙoshi, hakan ya sa ya wasu Momi sai da safe ya wuce abinsa. Ita kuwa Tima ruwan ma sai da ta bi kicin ta ɗauka sannan ta wuce ɗakinta da shi. Tana shiga kuwa ta danna key tana hamdala. Murna fal cikinta don tana ganin ai ta tsira. Ruwan ta sha ta ajiye ragowar a gefen gadonta sannan ta ɗan rage kayan jikinta. School bag ɗinta ta ɗauko ta dawo ta hau tsakiyar gadon ta barbaza takardu. Wai nan karatun test take yi. Bata jima ba ta fara hamma, minute minute kuwa hammar ke zuwa, tsaki ta fara jerawa ita ma. A duk sanda ta yi hammar, haushin wannan cin abincin da ta yi yau sosai ɗin nan take ji. Ai duk wannan mutumin nan ne shi ya sa ni. Ta yi maganar zuciyarta tare da biyo shi da wata doguwar tsaki. Ta kai wani awa tana karatun sannan ta tattare shirgin takardun a kan gadon, daga nan ta yi addu'a a daddafe ta kwanta. Washe gari tana tashi ko sai da ta yi sallah kafin ta je ta yi wanka. Zaman shafa mai ta yi bayan ta fito daga bayin. Sai da ta gama goge jikinta tukunna ta kai hannu ta ɗauko man nata da take shafawa kullum. Au, na manta ashe ban faɗa wa Momi ba. Ta faɗi tare da dafe goshi. Da ƙyar ta samu ta shafa man kasancewar babu ya ƙare a cikin robar. Shiri ta yi cikin uniform ɗinta ta fito ta nufi ɗakin dadinta. Da yake daman idan Daddy yana gari shi take fara zuwa gaisarwa kafin Momi. Gani ta yi baya nan, hakan ya sa ta fito ta nufi ɗakin Momi. Daddy kuwa tafiya ce ta same shi ta gaggawa, tafiyar bazata, don jiya kusan ƙarfe 10:15 aka kira shi. Allah ma ya sa yana da passport ɗinsa, so tun a daren ya kira ya yi booking flight. Ƙarfe 6:30 na safe ya bar gidan kasancewar ƙarfe 10 na safe za su tashi. Gaishe da Momin ta sannan ta tambaye ta ina dadinta yake, ya yi tafiya ne. Momin ta ba ta amsa sai cewa ta yi, ai da ya faɗa min ma da tare za mu. Kallon ta Momin ta yi da mamaki sannan ta ce, to ki bi shi mana, ai baki makara ba.
Dariya ta kaɗan. Allah kuwa Momi, da bin sa zan yi da na san zai yi tafiya. In ba haka ba ina ji ina gani zaman gidan nan sai ya gagare ni saboda wannan. Sai kuma ta kasa ƙarasawa. Momin ce ta karɓe zancen da faɗin, a to ina in junanki rashin kunya ne da tsokana, ai kuwa ba ruwana ni. Dan ni nawa ido. Momi, haka ma za ki ce? To me zan ce, Tima? Ba ke rashin ji ki ba? Shi ne halinki ba? Fushi ta da ta gama jin abin da Momin ta ce, tea kawai ta sha shi ma sama-sama, daga nan ta tashi tsaye. Me kenan? Momin ta tambaye ta tana kallon ta. Ni na ƙoshi, Momi. Ɗauke ido Momin ta daga kallon ta kafin ta ce, ke kika sani ai, ki je jakata baƙar nan ki ɗauki kuɗi a ciki. Fara tafiya Tima ta zuwa ɗakin Momin, sai ta jiyo muryar Momin na sake faɗin, kuma yadda kika saba tafiya da shi za ki ɗauka. Ban ce a ɗauki har da na shan kayan zaƙi ba. Sai wata ya yi ki takura min da fitina. Karab a kunnen Abbas da shi ma ya zo don ya gaida Momin. Kuma a take ya fahimci me Momin take nufi. Mamaki ya fara yi, ashe yarinyar nan har haka ta girma amma shi ne ba ta da wayo har yanzu. Da wannan tunanin ya ƙarasa inda Momin take, tana ganin sa kuwa ta saki fuskarta. Dan Momin ba dai son jama'a ba, sam ba ta da wannan al'adar ta ƙin dangin mijinta. Gaida ta yi shi ma, sannan ya ɗan zauna kamar mai jiran wani abu, nan kuwa zaman jiran fitowar Tima yake yi a gurin. Ko da Momi ta masa maganar breakfast ɗin ma ce mata yi a'a ba yanzun ba, sai zuwa anjima zai ci. Tima da bata san da shigowarsa ba ta fito kenan daga ɗakin Momi ta gan shi zaune. Turus ta ja ta tsaya don ji ta yi zuciyarta ta tsinke da ganin nasa. Da yake baya ya juya mata so bai ga fitowar tata ba, Momi ce dai ta lura da ita. Kallon da ta yi suka haɗa idanu, take sai ta yi ƙasa da kanta kamar mara gaskiya. Da yake kuma daman da rashin gaskiyar, sai ta taho a hankali zuwa inda suke ɗin. Ina kwana, yaya? Sai da ya ɗan juya kansa sannan ya kalle ta don bata gama ƙarasawa dab da su ba ta masa gaisuwar. Lafiya. Ya amsa mata da shi sannan ya dawo da kansa saiti. Suka ci gaba da maganarsu da Momi. Tana ganin haka ita kuwa ta fice ta je ɗakin da ta ɗauko school bag ɗinta sannan ta dawo za ta wuce. Gani dai yanzu baya zaune a wajen, Momi kaɗai ne a zaune. Na tafi, Momi. Ta faɗa sanda take gyara zaman jakarta a kan kafaɗarta. A dawo lafiya kawai Momin ta ce mata. Har ta fita sai kuma ta dawo ta sake dawowa ta tsaya daga bakin ƙofa ta ce, Momi, maina ya ƙare fa. Ɗaga kai Momin ta kalle ta ba tare da magana ba. Tima kuwa ta juya ta fita abinta don ta san ai Momin ta ji me ta ce ɗin. Tana isa wajen motar da za a kai ta a ciki ta gan shi a mazaunin direba. Kasancewar Habibu ne ya kai Dadi Maiduguri inda zai hau jirgi. Da ƙyar ma in sun isa yanzu, ballantana a yi zancen dawowa. Turus tai ta ja ta tsaya tana ƙare masa kallo kusan minti 2, shi ma da gangan ya ƙi mata magana. Sai da ya gabata da niyyar shiga ne sannan ya ce mata, You are just wasting your time. Let me tell you, ni ina da abin yi. Bai kalli inda take ba yayi magana, hannunsa ɗaya kuma na kan sitiyari. A hankali ta tako ta zo jikin motar. Tana ƙoƙarin buɗewa ta shiga ta tsinkayo muryarsa yana faɗin, Habibu kika gani ne a cikin motar? Sarai ta san me yake nufi amma sai ta kamar bata ji sa ba. Har ta buɗe ƙofar tana ƙoƙarin shiga sai ta ji wani uban tsawar da ya sa take ta firgita. Balle daman muryarsa a razana take. Muryarsa razana ta take yi. Da wani irin ɓacin rai ya yi maganar, ba na son rainin hankali Fatima, sa'anki ne ni? Ai tana jin muryar tasa jiki na rawa ta rufo ƙofar ta dawo gefensa ta shiga ta zauna. Wani guntun tsaki ya saki sannan ya ja motar. Wani uban hon ya danna tun kan su isa bakin gate ɗin, da gudu mai gadi ya je ya buɗe musu. Suka fice a gidan. Bai sarara da gudun ba sai da ya dangana da babban titin kafin nan. Kasantuwar bai san inda makarantar take ba, kallonta kawai ya sai ya ji ta ce Nana Aisha. A ransa ya yi murmushi don yadda ya ga tsoro kwance a kan fuskarta. Ga shegen tsoro ga rashin kunya a fili kuwa ko kaɗan babu annuri a kan fuskar tasa. Da yake ya san gurin sai bai ƙara ko kallon inda take ba ballantana magana har suka isa. Yana yin fakin ta fita da sauri tare da rufe ƙofar da iya ƙarfinta. Kai ka ce yau ta fara shiga mota. Shigewa ta yi ciki abinta ba tare da ta sake ko waiwaye ba. Bayan ta ya bi da kallo yana ƙara mamakin. Duk ina wannan yarinyar ta koyi rashin ji haka? Komai na rashin ji salo-salo ta iya su. In ba don Momi ta sani ba ma, inda ba don Momi ta sa ni ba ma ke kin isa na kawo ki makaranta? Jan motar ya shiga cikin gari bai dawo ba har kusan 12 na rana. 12:56 PM. Momi ce tsaye a jikin mota a bakin makarantar su Tima tana jiran tashin su. Da yake cewa Abbas ta yi, Ya kai ta, idan ta tashi za ta fita ɗauko ta, tunda ita za ta yi. Shi yasa bai koma ɗauko ta ba, hakan ma Momi tana ganin kamar ta takura shi, amma bata faɗa masa ya ji ba, a ranta ne take jin hakan. Abbas kuwa bai san dan haka ne Momin ta ce masa za ta fi ɗauko tan ba. Da ya sani kuwa ba zai bar ta ita ta je ɗin ba. Bata wani daɗe a gurin ba aka tashe su, tana ganin hakan sai ta koma cikin motar ta zauna saboda hayaniyar yara da kuma ƙura. Kuma a tunaninta ai Tima ta san motar gidansu, in ta ganta ai za ta gane ta. Tima ma bata san cewa Momi ce ta zo tafiya da ita ba, bata fito da wuri ba sai da kusan rabin ɗaliban suka wuce kafin ta fito. Kuma ko da ta fito ɗin ma sai ta wani ɗauke kanta daga ganin motar dan ta zaci Abbas ne ya zo yanzu. Shi ne ya zo yanzun ma. Bakin titi ta nufa da niyyar tarar a daidaita, amma cikin rashin sa'a sai bata samu ba dan gaba ɗaya ɗalibai sun tashi yanzu kuma a irin wannan lokacin. Samun abin hawa wahala yake yi, gashi ana zabga rana. Wasu ne ‘yan mata su biyu suka zo inda take tsayin, ‘yan class ɗinsu ne, su ma Napep za su hau, a nan suka tsaya surutu. Ranar ne ya fara isar ta don tun tana jurewa har ta ji ina ba za ta iya ba. Da gefen ido ta kallo motar, ga mamakinta sai ta hango mominta zaune a ciki. Take ta ji wani farin ciki ya lulluɓe ta. Da saurin da ta isa gurin motar, lokacin ma Momi hankalinta har ya fara tashi da rashin ganin Tima. Tana ƙoƙarin fitowa kenan ta duba ta da kyau sai ta ji muryarta ta kira ta, "Momi." Da sauri Momi ta ɗaga kanta ta kalle ta, kana ta ce, "Haba Tima, ina kika tsaya fi sabilillahi?" Karkata kai Tima ta gefe ta yi kalar tausayi, Momi kuwa ta ci gaba da faɗin, "Wato dama haka kike wa Habibu idan ya zo ɗaukar ki, ko ki sa shi ya yi ta jiran ki ko?" "A'a fa Momi na. Ni na ɗauka wannan yayan ne, shi yasa fa na ƙi zuwa." Haushi Momi ta ji da jin abin nan da ta faɗa. Ga ta gwanar faɗar gaskiya, ba ta fiye ɓoye al'amarinta ba ita. Cikin jin haushi Momi ta ba ta amsa da, "To ai sai ki ajiye. Da kika ga ba shi ɗin ba ne kuma." "Sorry Momi." Cewar Tima ta faɗa tana zagayawa ɗayan ɓangaren ta inda za ta shiga motar. "Wato ke ba za ki bar raini da mugun halinkin nan ba ko?" Momi ta ce bayan Tima ta shiga motar, shiru tai ba ta yi magana ba. "Inda Abbas ɗin ne kenan haka za ki shanya shi? Wani sa'an ki ne shi ɗin? Kalli time Fatima, kusan ƙarfe 1:30 amma sai yanzu za ki taho. Kin san tun yaushe nake a nan ɗin ina jiran ki?" "Allah Momi, ban san ke ba ce kika zo, da ba zan daɗe ba." "Allah ya shirye ki." Kawai Momin ta ce tare da yi wa motar ki. Sun iso dab waɗancan friend ɗin Tima, sai Tima ta ce, "Momi, Sabon Fegi," ta faɗa tare da nuno su. Tsayawa Momin ta yi, Tima kuma ta yi musu magana suka shigo don har yanzu ba su samu abin hawa ba. Gaida Momi suka yi, ta amsa musu cikin sakin fuska, daga nan ta ɗauki hanyar Sabon Fegin. Ba hanyar su bace, amma haka sai da ta kai su har ƙofar gidansu da taimakon kwatancen da suke mata har suka isa. Godiya suka yi mata sannan suka shiga ciki don dukkaninsu 'yan gida ɗaya ne. Daga nan Momi ta juya ta nufo hanyar gidansu da ke Yanya Quarters, Gujifa Road, Damaturu. "Allah Momi, gwanda da kika zo. Ɗazun da wannan yayan ya min wani tsawa har sai da na ji fitsari. Wata ran ma ai har dukan ki zai yi in dai kika je junanki rashin ji ne." "Ni fa babu abin da na masa Momi." Bata kula ta ba don ta san ko ma me za ta ce to ɓata bakin da take yi a banza kawai dan Tima ba ji take yi ba. Horn Momi ta aka buɗe mata gate ɗin ta shiga. Da sallama suka shiga falon, babu kowa a ciki. Da haka kowa ya nufi ɗakin shi. Tima na shiga ta fara ciccire kayan jikinta, sai da ta ga ta cire komai sannan ta faɗa kan gado tare da faɗin, "Wash, wallahi na gaji." Ta kai tsawon mintuna 2 a kwancen kafin ta miƙe tsaye. Tawul ta ɗauka a kan ƙofar bayin da ta ɗaura sannan ta yi unlocking bra ɗin jikinta ta ajiye su ta nufi ƙofar fita. Har ta kusan fita daga ɗakin sai ta tuna abin da ke jikinta, dawowa ta sai kuma ta tsaya ta fara ƙwalla kiran Baba Lami. Bakinta uku ta ji shiru babu amsa, sai ta ɗauki hijab ɗinta ta saka sannan ta fito. Kicin ta shiga ta ɗauko ruwan gora. Garin fita daga kicin ɗin ne ta haɗu da Baba Lami, ita kuma tana ƙoƙarin shigowa kicin ɗin. "Baba Lami, ina ta kiran ki kika ƙi kula ni." "Yi haƙuri Fati, na je wurin Hajiya ne." "Okay. Dama ruwa ne kuma ma kin ga na ɗauko abuna, babu wani abun da kuma kike buƙata?" Baba Lami ɗin ce ta tambaye ta da dukkan kulawa. "A'a, ba komai," Tima ta ba ta amsa. Daga nan ta wuce ɗakinta. Daga nan ta wuce ɗakinta da ruwan a hannunta, tun kan ta ƙarasa cikin ɗakin sai ta cire hijab ɗin ta riƙe a hannunta.
Zama ta yi a kan side drawer ɗinta ta ɗaga gorar ruwan ta kafa a bakinta. Don ko kofi ma bata ɗauko ba sai da ta sha kusan rabi kafin ta rufe ta ajiye. Gaskiya yau kam masha Allah akwai zafi. Wanka ta tashi ta shiga kusan 30 minutes tana bayin sannan ta fito. Wajen dressing mirror ta nufa tare da goge jikinta. Sai yanzu ta ji ɗan dama-dama domin ruwan sanyi ta haɗa ta yi wankan da shi, shi yasa take so ta ɗan shafa mai ko da a ƙafarta da hannunta ne don kar su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.